Akwai magana muhimmiya da ya kamata dukkan 'yan uwa, al'umma gaba ɗaya, kowa ya fahimci wannan. Cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wai ana kwana da kwanaki a gidan shi ba a yi abinci ba. Wannan ƙarya aka ma annabi. An gane Hausa ai. Wannan ƙarya aka yi ma annabi. Na'am? Wannan ƙarya aka yi ma annabi. Wallahi azim ba a kwana, ba a wuni ba a ci abinci a gidan annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Ba a kwana, ba a wuni ba a ci abinci a gidan annabi ba. Wai wasu ma suna ganin wai kaman daraja ne. Ai annabi saboda gudun duniyan shi sai ai kwana kaza ba a ci abinci ba. Shi mai faɗin wannan, da za ka auri 'yar shi, idan ta zo ta kawo ƙara ba a yi abinci ba yau, ba a yi abinci ba gobe, kana tsammanin saboda Allah zai ce ta koma? Sai dan yana da abin da zai baku ya ce to sha'anin rayuwa ne gashi a koma ko? Kuma da zaka ce mishi ka haɗu da wani abokin baban shi yake baka labari cewa ai baban wannan wanda ya ce maka gidan annabi ana kwana kaza ba a ci ba. Ka haɗu da abokin baban shi ya ce ai baban shi ma shi ma lokacin yana raye sai ai sati ma ba abinci a gidan shi ba. Sai an raba ku faɗa. Yawa, sai an raba ku faɗa, naushi zai kawo maka ma. Sai zage zage zai ce baban nawa ne zaka ce bai iya ciyar da mu, bai ciyar da iyayenmu. To amma annabi shine sai a ɗauki ƙarya a jingina ma annabi. To wannan kalmar fantashiru kamun mu shige ta mu duba akwai wani hadisi kuma ila da ake faɗa shi ma. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya rasu wa rida'uhu gwado ko bargo na annabi marhunun inda Yahudi. Wai annabi ya kai jingina bargon shi gurin wani bai Yahudi. Bargon ma duk a cikin sabon annabi bai aminta da wani ya ba wani ba. Ba kuma wanda zai iya ba wai sai wani bai Yahudi. Kuma annabi har ya rasu wai bargon na jingina gurin wani bai Yahudi. Yan saboda Allah dukkanmu nan wa zai so a ce ka kai ɗinki shagon tela, kai ka siya da kanka, ka kai ɗinki shagon tela, ya ce maka ya gama ɗinki amma ba ka da kuɗin da zaka anso. Kaga ai kana ganin gazawa ne a gurinka ko? To balle a ce a wai rigar ka ce ka ɗauka ka kai jingina gurin Behudi. Me annabi zai da kuɗin da ya kai jingina gurin Behudi? Ko me yasa duka cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba wani jingina ba? Abu na uku, a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mutum 10 wanda an tabbatar a lokacin a jaziratul Arab, ƙasashen Larabawa ɗin nan wanda suka haɗu yanzu kamar guda ko 13 ne ko, a wannan yankin ba masu kuɗin su. Sai na Abubakar ba mai kuɗin shi, sai na Usman bin Affan ba mai kuɗin shi, ma'ana ba mai masu kuɗin su ne dai masu kuɗin. Kaman a ce yanzu in ana magana masu kuɗi a Najeriya, a ce mariga Alhaji Aminu Dan Tata, a ce maka Alhaji Aliko Dangote, a ce maka Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, to iri irin haka. Kaga biyu kenan sai na Usman bin Affan ko sai na Abdurrahman bin Aufin mai dukiya ne, mai kuɗi ne. Akwai iri irin su wanda za duk a hadisai ya zo. Akwai sanda ma sai na Abdurrahman bin Aufin ya zo gurin manzon Allah ya ce Rasulullahi, dabbobi na suna yawan haihuwa, ai mun addu'a haihuwan ta dan tsage ta haka, saboda garken yayyawa, garke ɗari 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 na shanu, na awaki, na tumaki, na wane ne ga sana. Yanzu saboda Allah an yi masahabban annabi adalci a ce suna sahabban annabi. Sai na Abubakar annabi na auren yarsa, sai na Usman bin Affan yana auren yar annabi, sai na Abdurrahman bin Aufin sahabin annabi ne, kullum yana tare da annabi. A ce kuma gidan annabi an kwana an wuni, an yi kwana da kwanaki ba a ci abinci ba, su a musu adalci? Komin yanda ake daurewa, ana iya daure ma abubuwa da yawa. Ciwo zaka daure don ka san ba wanda zai baka lafiya sai Allah, amma yunwa ba a daure mata. Shi sa iyayenmu duk abin da kai na laifi za su kau da kai, in ka za ci ga abincin ka can, sai ka ɗauka ka ci tukuna, to sannan jikinka ya gaya maka. Yawa, in ka ƙoshi sannan jikinka ya gaya ma. To kuma mace idan za ta kai kuka gurin wa za ta fara kaiwa? Gurin iyayenta. Haka ne? To kana tsammanin yanzu an zauna gidan annabi ba abinci, sannan sai na sannan manzon Allah sallallahu alaihi sallama ba abinci a gidan shi ba a ci ba. Yassa sai na Abubakar matar annabi ta ga mahaifinta ya ki bayarwa ne? Ko kuwa a'a Ba ta son ta faɗa ka a bayar wasu ci. Wannan fa abin dubawa ne. Wallahi ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, mun ci karo da irin wannan sai mun yi magana akai. Domin mu annabi ne Allah ya wajabta mana mu bi, ba wani ɗan adam ba. Kuma alƙur'ani ne Allah ya wajabta mana mu bi, ba wani littafi ba. Sannan akwai irin waɗannan ƙarerayen da ake kawo a ce manzon Allah ya auri na Aisha shekara ta 6, ya tare da ta shekara ta 9. Mu a matsayin mu na al'umman musulmi, wallahi azim wannan abin dariya ne gare mu ga sauran al'umma. Abin dariya ne gare mu ga sauran al'umma. Annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi hijira yana da shekara 53. Bayan ya hijira da shekara 53, ya shekara 3, 56, sannan ya auri ya shekara 6. Don Allah, don annabi, mutum ya tsaya ya adalci, wannan magana ta cancanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shi aure ba shekaru bane, mun sani isa ne. Akwai yarinyar da a shekara 14, 15 za ga ta yi cikan da ya isa aure da ita. Akwai da kuma sai ta kai shekara 20 bata ma nuna alamun shekarunta ba. Shi sa Allah ya ce wata lil yatama hatta iza balagun nikaha. Hatta iza balagun nikaha, shi aure isa ake, ba shekaru bane. Amma manzon Allah bai aure na Aisha tana shekara 6 ba, bai kuma tare da ita tana shekara 9 ba. Wannan kowa ya faɗa mun mayar mishi da kayan shi. An gana su ai. To bari mu dawo magana cin abinci a gidan Annabi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu a cikin suratul Ahzab, ya ku wanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan nabiyyi illa ayyudhana lakum ila da'amin ghayr nazirina ina. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku shiga gidan Annabi sai an muku izini ku shiga. Idan kuma kun shiga, to kada ku shiga ku jira cin abinci. A'a, in an ce ga abinci ne ku shiga ku ci. Fai za da imtum fantashiru, in kun ci abinci sai ku watsi. Nan Allah ya ce fa iza qudiyati salati fantashiru, idan kun gama sallar juma'a ku watse. Yanda ka san ana taruwa a sallar juma'a, to wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, haka ake taruwa a gidan Annabi ana cin abinci. Kowa ya ci ya ƙoshi, baƙo ya ci, ɗan gari ma ya ci, sannan kowa ya watse. Haka ake a gidan Annabi. Ba a kwana da yunwa gidan Annabi. Wannan alƙur'ani na karanta. In kuma kai kana da wani abu wanda ya fi alƙur'anin, shikenan. Amma da alƙur'ani ya ce ne fa'iza da imtum, duk fa jam'i yake magana. Ya ayyuhal ladina amanu, jam'i ne ko? La tadkhulu buyutan nabi illa ay udhana lakum, jam'i ne ko? Ila da min gairin nazirin ina fa'iza da imtum, jam'i ne ko? Fantashiru jam'i ne. Duk fa jam'i ne wannan. Amma cewa Annabi kuma matan shi bai iya ciyar da su. To ni a gaya mun ma mutumin da zai kwana 20 da wani abu bai ci abinci ba. A gaya mun don Allah, wani ɗan adam ne wannan zai kwana 20 da wani abu bai ci abinci ba? Wannan wani rashin adalci ne, a rasa wanda za a jingina wannan magana sai ga Annabi. To wannan magana sunanta ƙarya, ba gaskiya bane. Annabi ba a kwana ba a ci abinci a gidan shi ba, sallallahu alaihi wa sallama.